Dukkan malaman nan da ake sa su a tashar Sunna ko nan gaba za ka zo ka ce na faɗi. Za a dawo da kanshi shi in ya ci gaba shine matsayin darakta, zai dawo da kanshi zai daina sa su, zai ce sai ya san a wace ka'ida, sai an rubuta takarda, saboda me zai rinka kai wa hukumomin da na satellite din ga irin abubuwan, ga irin abubuwan, ga irin abubuwan, don su ma suna amsa tambayoyi ne a wurin wasu. To amma yanzu kawai abin da yake yi fa, malami bai sani ba, kawai sai dai a ce malam an ga an sa karatunka. Wani malamin har ya ce karatunka za a kasa, sai gaban shi faɗa. Ko wanda ya gaya min haka, ya ce saboda me? Saboda wannan karatun bai ma shirya ba. To kaga ashe abin da ni Albani nake cewa, ba na hana a sa ba ne, amma har yanzu in za a sa ko sai an zo an yi yarjejeniya da ni, sai in ce za a sa kasusuwa na na Hamawiyya, ni zan bayar da su. Za a sa kaset ɗina na Sahihi Muslim, za a sa na tafsiri, za a sa na Bukhari. To sai mu zauna, sai mu rubuta takarda, sai tashar Sunna su riƙe kwafi, ni in riƙe kwafi. To ba za a rage min komi ba, komi ba za a rage ba. Ran da duk a ciki wani ya ji na taɓo shi, kamar yadda nake taɓa Ɗahir Bauchi ko Sharif Sale ko gwamna kaza ko kaza ko kaza, shi wannan da na taɓa da ni yake, ba da tashar Sunna ba. Gashi maganan nan an gano mana a wani bugu na wannan littafin, gashi na Dar ibn al-Jauzi, gashi Mukhtalaf al-Hadith, risala doktora ce, wa atharuhu fi hukmi fi ahkam al-hudud wal uqubat. Kun ga magana da nake faɗi, al-kutub wa dirasat allati tusdiru haddar, littattafai da rubuce-rubuce wadda wannan maɗaba'a take bugawa, tu'tabaru an ara'i wa ijtihadi ashabiha, ra'ayoyin masu su ne, ijtihadin masu su ne, babu ruwan Dar Ibn Jauzi da su. Shikenan yanzu wannan ko a ka'idar wannan, a ka'idar publication, ko Allah ya zaga Dar Ibn Jauzi sai su buga. In aka tashi sai a yi fada da shi wanda ya din, ba ruwansu su. Ka'idar da ake tafiya kenan. To amma in sun haɗu da mutane, abin da galibi shi Ibrahim Disina yake gaya musu, wai ai SSS, wai ai kaza. A'a, sai je gaya wa waɗanda ba su san harkar jarida ba. Ni ɗan jarida ne, a cikin harkar nake. Shi yasa in na zo na faɗin maganganu a nan, ku za ku ji sun wuce hankalinku. Ni kuma na san har yanzu magana da nake faɗi ba ta wuce wannan ba. Ai lokacin ina tsare a hannun 'yan sanda akan zargin rikici ne na mai na addini, amma ana neman laifi ne ko yaya. Duk sun gama jin abin da za su ji, ni da kaina suka ce wai don Allah ko za su samu wasu kasusuwa na. Mai shago na yau waya, na ce mai shago ya je bugo kasusuwa kawai randomly, kowanne ya kawo. Ni na san duk maganganun da nake faɗi a kirge suke a wurina, wato ina dubawa. Amma kai baka shirya da irin shirin da ne ba, kar kai irin tawa, don me yiwuwa ka faɗi wata kalma ka tsallake, shine matsalar. To saboda haka ashe ba irina ne wai su Ibrahim Disina za su ce, kuma sai ya zama irin maganganun da suke cewa ina yi, sai ga sunan Malam Ja'far yana yi, sai ga sunan wasu malaman suna yi. To sai na fahimci cewa ba wannan ba ne.